Tsohon ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Sergio Ramos, ya amince ya koma ƙungiyar Al Orobah da ke ƙasar Saudiyya. Sergio Ramos mai shekaru 38 ya koma kulob ɗinsa na yarinta wato Sevilla a kakar wasan da ta wuce, amma yanzu ya zama ɗan wasan kyauta. Kuma tsohon ɗan wasan na ƙasar Sipaniya ya nutsu kafin ya yanke shawarar ƙungiyar da zai koma. Ƙungiyar Al Orobah, wadda ke da tsohon ɗan wasan gefe na Barcelona Cristian Tello a ƙungiyar tasu, su ne na 16 a gasar ta Saudiyya a kakar wasanni ta bana. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Danilo Pereira na ƙungiyar Paris Saint-Germain ne ake zawarcin sa daga ƙungiyar Barcelona da kuma ƙungiyar Atletico Madrid da ƙungiyar FC Porto, cewar jaridar RMC. Ɗan wasan Danilo mai shekaru 32 baya cikin jerin tsare-tsaren koci Luis Enrique, kuma za a bar ɗan wasan na ƙasar Portugal ɗin ya bar ƙungiyar saboda Paris Saint-Germain na buƙatar tara kuɗaɗe don daidaita kuɗin da ta kashe a bazara. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Arsenal na shirin zawarcin golan ƙungiyar Espanyol Joan Garcia a matsayin wanda zai maye gurbin ɗan wasa Aaron Ramsdale. Ramsdale mai shekaru 26 ya amince ya koma ƙungiyar Southampton a kan farashin farko na fam miliyan 18 tare da ƙarin fam miliyan 1 idan ƙungiyar suka kauce wa faɗuwa daga gasar Premier League, wato idan ba su koma relegation ba, da kuma ƙarin fam miliyan 6 idan ya kasance babban ɗan wasa mai taimakon ƙungiyar. Joan Garcia mai shekaru 23 a shirye yake ya koma ƙungiyar ta Arsenal, kuma zai yi takara da mai lamba ɗaya ta ƙungiyar wato David Raya, yayin da kulob ɗin na La Liga zai buƙaci a biya shi fiye da fam miliyan 18 domin rabuwa da ɗan wasan Joan Garcia. Ku danna mana alamar subscribe mana, masu saurare. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Arsenal na sha'awar siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar Liverpool Darwin Núñez, wanda ke son yin aiki ƙarƙashin koci Mikel Arteta, kuma za su iya samun ɗan wasan na Uruguay akan farashi mai kyau. Rahoton ya ci gaba da cewa ƙungiyar ta Liverpool za ta sanya farashin aƙalla euro miliyan 110 akan Núñez sakamakon zawarcin da Arsenal ɗin take yi masa. Haka zalika, a kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara shekarar 2025 za a yi gasa tsakanin babban ƙungiyoyi inda suka hada da ƙungiyar Real Madrid da ƙungiyar Bayern Munich don siyan ɗan wasan Bayer Leverkusen Florian Wirtz, wanda a halin yanzu farashinsa ya kai euro miliyan 120. A nan kuma za ku ji cewa bayan da ƙungiyar Aston Villa ta yi rashin nasara a hannun ƙungiyar Chelsea wajen ɗaukar ɗan wasa Joao Felix, yanzu ƙungiyar Aston Villa ta shirya zawarcin ɗan wasan gefe na Barcelona na gaba Raphinha. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Everton ta bai wa ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Fiorentina Sofyan Amrabat damar koma gasar ta Premier League bayan ya shafa kakar wasa aro da ƙungiyar Manchester United. Wani rahoto kuma daga jaridar Spain ya bayyana cewa ƙungiyar Atletico Madrid ta kashe maƙudan kuɗaɗe a wannan kasuwar musayar 'yan wasan, kuma yanzu tana neman ɗan wasan Morocco Sofyan Amrabat ɗin. Fabrizio Romano ya ba da rahoton cewa kocin ƙungiyar Atletico Madrid Diego Simeone yana ƙoƙarin siyan Amrabat bayan ɗan wasan na tsakiya ya gaza samun damar zama ɗan wasan Manchester United na dindindin bayan yarjejeniyar zaman aransa ta ƙare. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Chelsea da ƙungiyar Manchester City sun shirya fafata don siyan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Benfica Rafael Luis mai shekaru 19, wanda kwantaraginsa ya ƙunshi euro miliyan 50. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United a shirye take ta miƙa wa ɗan wasa Raheem Sterling kwantaragin fam 150,000 duk mako domin barin ƙungiyar ta Chelsea a bazara, amma sai idan ya amince ya zama ɗan wasan na ƙungiyar Old Trafford. Sterling a halin yanzu yana samun fiye da sau biyu wannan linkin na adadin albashi da ƙungiyar ta Old Trafford ta yi masa ta yi. Ita kuma ƙungiyar Juventus na jiran martani daga ƙungiyar ta Manchester United game da tayin da suka yi na ɗaukar ɗan wasa Jadon Sancho a matsayin aro. Ƙungiyar ta Italiya na buƙatar United ta biya wani ɓangare na albashin Jadon Sancho. A halin yanzu yunƙurin Sterling zuwa Manchester United ɗin, wanda ke da nasaba da sha'awar Chelsea kan Jadon Sancho, zai iya rugujewa. Ƙungiyar Real Betis ita kuma tana zawarcin ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar Tottenham Giovanni Lo Celso yayin da take shirin rabuwa da ɗan wasan ta Nabil Fekir. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Southampton na sha'awar siyan ɗan wasan ƙungiyar West Ham United Maxwell Cornet bayan da suka gaza ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar West Bromwich Albion Tom Phillips. A nan kuma za ku ji cewa bayan Juventus da ƙungiyar Chelsea, ƙungiyoyin Jamus Bayern Munich da kuma ƙungiyar Borussia Dortmund ne za su iya ɗaukar ɗan wasan Jadon Sancho. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Arsenal ta yi tunanin zawarcin ɗan wasa Simon Adingra na ƙungiyar Brighton a cikin neman sabon ɗan wasan gaba a wannan bazarar da suke yi. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Al Nassr na iya bayar da dama don barin Aymeric Laporte ya koma Spain tare da ƙungiyar Real Madrid.
amma har sai idan sun samu damar siyan ɗan wasa Milan Skriniar daga ƙungiyar Paris Saint-Germain. Shi kuma ta ɓangaren ɗan wasa Alphonso Davies, ɗan wasan na tsammanin koma Real Madrid a cikin shekara mai zuwa bayan ya shiga watanni 12 na ƙarshen kwantaraginsa a ƙungiyar ta Munich. A nan kuma za ku ji cewa duk da cewa Barcelona ta ɓata lokaci tana zawarcinsa a lokacin bazara, Nico Williams yana mafarkin taka leda a ƙungiyar ta Real Madrid, cewar jaridar Diario Sport ta ƙasar Spain. A nan kuma za ku ji cewa rahoto daga jaridar Football Insider ya bayyana cewa ƙungiyar Manchester United da ƙungiyar Newcastle United da ƙungiyar Chelsea duk suna la'akari da ɗan wasan gaba, kuma za su kai tayin ɗaukar ɗan wasan a makara, wato ɗan wasan ƙungiyar Everton Dominic Calvert-Lewin. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Tottenham na iya yin aiki a matakin ƙarshe na kasuwar musayar 'yan wasa. Ana alaƙanta ɗan wasan ƙungiyar Middlesbrough Hayden Hackney da ɗan wasan baya na ƙungiyar Barcelona Andreas Christensen ya ji rauni da komawa ƙungiyar. Yayin da anan kuma za ku ji cewa har wayo ƙungiyar Atletico Madrid ta shiga tattaunawa ta farko da ƙungiyar Manchester City kan yiwuwar siyan Matheus Nunes, inda kocin ƙungiyar Diego Simeone ya ce zai kawo wani ɗan wasan tsakiya kafin rufe kasuwar musayar 'yan wasa. Shin ko kun san cewa ɗan wasa Kingsley Coman na da niyyar koma ƙungiyar Liverpool ko kuma ƙungiyar Al Hilal ta Saudiya idan har zai bar ƙungiyar ta Bayern Munich kafin a rufe kasuwar musayar 'yan wasa ta wannan watan? A nan kuma za ku ji cewa tsohon ɗan wasan ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Liverpool Oxlade Chamberlain na son a rage masa albashi domin ya koma taka leda a gasar Premier League daga ƙungiyar Besiktas, kuma an yi tayin sa ga ƙungiyar Brentford da kuma ƙungiyar Crystal Palace. Jama'a, iyakacin nan labaran namu suka ƙare da muke tafe da su a yau. Idan kuka danna mana alamar subscribe, hakan zai sa kuke samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora.